A ɓangaren rahotanninmu za ku ji cewa al'ummar garin Kajuru da ke jihar Kaduna, Najeriya sun ce cikin mutane 86 da 'yan bindiga suka sace a daren jiya Lahadi, mutane uku sun sumbulo sun dawo. Sai dai har ya zuwa yammacin yau Litinin ba a ji ɗoriyar sauran mutanen da aka shiga da su daji ba.
Misalin ƙarfe 10:30 na dare, kidnappers suka shigo cikin garin, wallahi suka ma garin ƙawanya, suka zo suka tattara mu na mutane an mutum 86.
Sai a kasance da mu domin jin wannan da ma sauran rahotanni. Muna kuma tafe da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Muna kuma tafe da karatu daga Alkur'ani mai girma daga bakin yara albarkacin wannan wata na Ramadan. Amma fa duk sai bayan an saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Dakarun Ukraine sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙa na Rasha guda 17 cikin 22 da Rasha ta tura cikin dare, waɗanda suka kaikaici wasu yankunan ƙasar ta Ukraine. Dakarun saman ƙasar sun ce hararen na Rasha sun hada da wasu makamai masu linzami guda biyar waɗanda suka auna yankin Kharkiv da ke da iyaka da Rasha, da kuma wasu jirage mara matuƙa guda biyu da suka kaikaici yankin da ake kira Sumi. Shugaban Rasha Vladimir Putin a ranar Lahadi ya ce dakarunsa suna samun galaba a filin daga. Yana mai cewa zai iya zama wajibi sai Rasha ta shata wani yanki da za ta dasa dakarunta a ɓangaren Ukraine saboda su kare har-haren da Ukraine ɗin ke kaiwa Rashar. Kalaban na Putin na zuwa ne bayan hararen jirage mara matuƙa na baya-bayanan da Ukraine ta kai kan wata matatar man Rasha, yayin da Putin ɗin ya samu sabon wa'adin mulki na tsawon shekaru 6. Isra'ila a yau Litinin ta ce tana kai wani samame a asibitin Shifa da ke yankin Gaza, yankin da ta taɓa shan suka daga ƙasashen waje bayan wani samame da ta kai a watan Nuwamba. Mai magana da yawun dakarun tsaron Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce suna ɗaukan matakin ne saboda manyan jami'an ƙungiyar Hamas na amfani da asibitin wajen shirya hare-haren da za su kai wa Isra'ila. Shaidu sun ce an kai hararen sama a kan asibitin, wanda shine mafi girma a yankin na Gaza. Sannan dakarun Isra'ilan sun girke tankunan yaƙi a yankin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi a ƙasar Kamaru na nuna damuwa kan matsalar kwararar makamai a yankunan da ke makwabtaka da ƙasar, sanadiyar rikice-rikice da ake fama da su a ƙasashe makwabta irin su Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, yayin da hukumomin ƙasar ke lale marhaban da 'yan gudun hijiran ƙasashe makwabta da rikici ya raba da mahallansu. Daga Kamaru ga rahoton da Muhammad Rabi ya aiko mana.
Ƙasar Kamaru mai makwabtaka da Najeriya a shekarun baya-bayan nan ta zama cibiyar safarar makaman yaƙi. Wani dama da wasu ƙasashen duniya suka samu tare da ƙungiyar Boko Haram na shigar da makamai Najeriya da ma wasu ƙasashen Afirka ta Yamma ba tare da fuskantar ƙalubale ba. Wannan lamari na raunana batun tsaro a ƙasar. Ga ra'ayin Mr. Kildadi Tageke Bukar, gwamnar jihar Adamawa.
Les mesures sécuritaires ont été prises. Nous avons
To mu dai a nan za mu iya ce muku, wato a dangane da mutane da suke zuwa su yi kidnapper suna kuma neman kuɗin fansa daga bisani, abu ne wanda yake ba za mu iya wato ganin mun magance wannan al'amarin gaba ɗaya ba, she in al'umman da muke tare da su sun sanja ra'ayi.
Dans notre élan de lutte contre ce phénomène.
Masu fataucin na amfani da yankinmu a matsayin sinadari wanda ke ba su damar jigilar makamai zuwa ƙungiyar 'yan ta'adda bisa tsarin aiki wanda ya shiga ma jami'an tsaro duhu. Malam Adamu Bulbula, ɗaya daga cikin mazauna yankin, yana mai cewa.
A gaskiya a Boko Haramun ba ƙaramin ci baya ya kawo wa arewacin Najeriya da Kamaru ba, ba ƙaramin ci baya ya kawo mata ba ta fanni da dama, musamman idan muka zo ɓangaren abinci, ko in ce manoma da makiyaya.
Yankin arewa mai nisa ya fada hannun masu yankan hanya ɗauke da bindigogi. An sake tura dakaru na musamman masu shiga tsakani a shekarar 2009. Wannan shirin ya sa an samu nasarar fatattakar waɗannan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da suka fito daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Chadi. Ficewar waɗannan ƙungiyoyin ya taimaka ma manyan 'yan safarar makaman kafa sansaninsu da kuma faɗaɗa kasuwanninsu har Najeriya. A halin yanzu Kamaru na maraba da 'yan gudun hijira da suka fito daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sakamakon rikice-rikice da ke faruwa a yankin. Wasu daga Najeriya da ke gujewa Munanan hare-haren Boko Haram dukkansu na samun goyon bayan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk wani abin da ke tilastawa hukumomin Kamaru ɗaukan hukunci da ya dace domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Mahmud Lalo aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na farko, inda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a Kaduna, Najeriya, Isa Lawal Ikara, ya labarta mana cewa al'ummar garin Kajuru da ke jihar ta Kaduna sun ce cikin mutane 86 da 'yan bindiga suka sace a daren jiya Lahadi, mutane uku sun sumbulo sun dawo. Sai dai har zuwa yammacin yau Litinin ba a ji ɗoriyar sauran mutanen da aka shiga daji da su ba. Duk da dai rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta ce tuni jami'anta suka bi sawun 'yan bindiga cikin daji domin kubuto da bayan Allah da aka sace.
A wani abu mai kama da sabon salon sace mutane dai, 'yan bindigan sun shiga garin Kajuru Station da ke karamar hukumar Kajuru ne cikin sanda ba tare da sun yi harbin da al'umma za su san sun shiga garin ba. Inda suka dinga fasa gidajen mutane suna ɗiban mutane maza da mata har da yara. Kamar dai yadda ɗaya daga cikin waɗanda aka sace musu iyali ya shaidawa Muryar Amurka.
Misalin ƙarfe 10:30 na dare, kidnappers suka shigo cikin garin, wallahi suka ma garin ƙawanya, suka zo suka tattara mu na mutane an mutum 86 da suka haura gefen daji suka sako mana mutane guda uku, amma 83 sun tafi da su cikin daji.
Yara ne ko mata ko maza aka tafi da su?
Magidanta guda 20 sun tafi da mata da yara guda 63.
Kamar gidaje nawa kenan aka ɗibi mutanen nan?
Tsakani ga Allah gidajen da yawa sun shiga kowane gida, kusan ba ɗakin da za su wuce sai sun balle gidan ko ƙofar sun shiga. Akwai gidan da a familin an ɗauki mutum sama da 15.
Gaske ne sun ɗibi kayan abinci?
Sun ɗibi kayan abinci. Ni karan kaina a ɗaki na sun ɗauka mana kayayyakin suturin mu da abincin mu. Ni karan kaina nake ga maka magana yanzu haka mata tana daji yanzu ta tafi ta bar yarinya na goyi yar kankanuwa, yanzu haka tana gida.
Amma kai lokacin kana ina?
Saboda ita ne mace ne mai rauni, dole ni ko ni tsallaka ni ma na samu na fita na auka wani rijiya na shiga.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Kajurin, Honorable Daniel Ayuba, dan asalin garin Kajuru Station ɗin da 'yan bindigan suka yi wannan sata ne. Kuma ya ce dama suna fama da matsalar tsaro saboda a cikin waɗanda aka sace ma har da wadda bata fi kwana ɗaya da dawowa daga hannun 'yan bindigan ba.
Sun ɗauka jama'a waje 86 da kuma babura guda bakwai. Amma da safiyan yau mutum uku sun dawo, saura 83 yanzu suna nan a hannunsu a daji.
Dama kuna fama da matsalar tsaro a wannan gari?
Gaskiya ana fama da matsalar tsaro sosai, domin bai wuce wata ɗaya biyu da ya wuce ba sun ɗauka mana mutane sama da 30. Abun mamakin ma, a cikin wa'anda aka kwashe a jiyan da daren akwai wanda an biya kuɗin ta ta dawo ran Asabar ne. To da dawowanta ran Asabar kuma tana cikin wanda kuma suka tafi da su a jiya da dare.
To ku a matsayin ku na zaɓaɓɓu, wani ƙoƙari kuke yi tun da kai ne mataimakin shugaban ƙaramar hukuma?
Duk lokaci mukan rubuta domin mu kai ma higher authority domin su taimaka mu, kuma ɗauka duk wani muku na gaggawa da mun san za mu iya yi sai mu yi, tun da muna da sojoji a nan karamar hukumar Kajuru. Ko a jiya din inda ba don da taimakon su ba kila ma da ba san adadin mutanen nan aka kwashe ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai ta tabbatar da wannan labari, kuma ta ce jami'anta sun riga sun nutsa cikin daji domin tabbatar da sun ceto mutanen da aka sace cikin dare. In ji kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan.
Mutanen mu a yanzu haka magana da nake maka suna can cikin wannan daji, sun kai ɗauki domin su tabbatar da cewa duk wanda aka ɗauka an ceto shi.
Gaske ne aka ce mutanen sun kai 87?
A'a, wannan duk wanda zai faɗi wannan labari za mu tambaye shi ina ya samu. Abin da muka sani an ɗauki mutane, yes, mun yarda an ɗauki mutane, kuma yanzu haka mutanen mu sun bi su suna daji. Mutanen nan namu da suka bi su har yanzu ba su dawo ba. Mu ba wai fatan mu ji meye nan ba kaza ba, a'a, ko da mutum ɗaya aka ɗauka mu tabbatar da cewa an dawo da shi lafiya cikin ƙoshin lafiya, mu haɗa shi da iyalan shi insha Allah.
A jere dai cikin makonni 2 'yan bindiga sun shiga garuruwa uku kenan a ƙaramar hukumar ta Kajuru, inda suka sace jimillar mutane 140 cikin waɗannan hare-hare guda uku. Banda ɗalibai 287 da 'yan bindigan suka sace a ƙaramar hukumar Cikun ɗin da makwabciya ce ga ƙaramar hukumar Cikun, dukansu a shiyar tsakiyar jihar Kaduna. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, Daga Kaduna a Najeriya.
An gaida Isa Lawal Ikara. Masu sauraro, kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci? Mai wannan hali yau shi ne komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne, mai yin wannan la'ananne ne.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Keana Local Government ta ba mu employment, ta ɗauke mu aiki a 2010. Ba da biyan mu har 2011, sai an zantar da salary din, ba labarin komai a ciki, sai an zantar mana da salary.
Makarantun yara na ma da muke yi ma Allah ne kawai ya san inda muke yaran suke karatu. Amma wallahi ba ƙaramin kunci ne muna ciki ba.
Ai har yanzu ba kore su ba dai, ba an ki biyan su ne. Har yanzu suna na aiki.
Ma'aikatan da aka kora daga bakin aiki kenan a ƙaramar hukumar Kiyana ta jihar Nasarawa a arewa ta tsakiyar Najeriya tun a shekara ta 2011. A dakace mu.
Yau ga wasu nan ke nukura don mun san 'yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara ko oho gama ko wasun dara. Allah, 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 haɗa kanmu Afirka mu so juna.
Madalla. Masu bayan kammala zaɓen da ya kafa sabuwar gwamnati a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya a shekara ta 2011, kwatsam sai gwamnatin ta ce ta sallami wani adadi mai yawa na ma'aikatan da majalisun ƙananan hukumomin jihar suka ɗauka aiki a shekara ta 2010, wato ƙarƙashin kulawar tsohuwar gwamnati. Da yake wannan lamari na neman zama al'adar gwamnatocin siyasa a Najeriya, amma ma'aikatan da wannan mataki ya shafa a ƙaramar hukumar ta Kiyana sun ƙalubalanci matakin na gwamnatin jihar ta Nasarawa haɗin gwiwa da majalisar ƙaramar hukumar ta Kiyana, inda suka gurfanar da su a gaban kotu. Yau fiye da shekaru 10 kenan wannan batu yana gaban kotu, amma har yanzu ba a kai ga karkare shi ba, duk da cewa ma'aikatan su fiye da 300 da suka kai wannan kara sun yi nasara a gaban kotun sauraron korafin ma'aikata ta tarayya da ke birnin Makurdi na jihar Benue.
Ni ne mai suna Musa Dan Omako daga Keana Local Government, Nasarawa State. To, damuwa mu yanzu nan shine Keana Local Government ta ba mu employment, ta ɗauke mu aiki a 2010. Ba da biyan mu har 2011, sai an zantar da salary din, ba labarin komai a ciki, sai an zantar mana da salary. Muna ciki, muna ciki har 2012. To, muka abin ya ci ya ci cinyewa, ba su biya mu ba. Despite all pressure da muka put, sai muka garzaya kotu a Makurdi.
Kamin ku je kotu, sun muku bayanin me yasa ba suka dakatar da ku ko kuma da albashin ku?
Ba su gaya mana komai ba. Mun bi, mun bi, mun bi, an bi har an gaji.
Kun kai ku nawa?
Mun kai kusan 300. To, yanzu da nake magana da ke, wasu ma sun mutu, wasu kuma sun samu aiki a gurin da za su samu aiki. To, da muka je kotu din 2011, muna kotu har 2020. Allah cikin ikonsa ya sa kotun ta gani cewa muna da gaskiya, ta ɗauki case ɗin ta ba mu cewa a cikin case ɗin da ruling da aka yi a Industrial Court a Makurdi, aka ce Keana Local Government ta kuma da mu aiki da kuma biya mu salary din namu gaba ɗaya, a kuma confirming din namu. Har yanzu nan ba mu ji komai daga gurin gwamnati ba, kusan bara ma muke yi.
Amma wannan abin ya shafi ku 'yan Kiyana Local Government ne ko kuma da sauran ƙananan hukumomi?
Local government guda 13 na Nasarawa State suka yi wannan employment wannan lokacin. Kowa ya yi nasa based on his local government.
Sunana Fatu Oyiko Baba Yahaya daga Keana Local Government. Ciyaman na local government ne, zababben ciyaman ne ya kwashe mu aiki a 2010. An dofi namu kawai ban mu Shekara 10 mijina ya mutu shekara 13 kenan yanzu. Ya bi lokaci ya rasu ya bani da ƙananan yara ne. Allah ne kawai yake ce da mu, Allah kawai ya san hali da nake ciki. Makarantun yara na ma da muke yi ma, Allah ne kawai ya san da muke yaran suke karatu. Amma wallahi ba ƙaramin kunci ne muna ciki ba. Kuma ba zan ɓoye miki ba, wallahi kowane lokaci sai na musu addu'a na wannan abin da suka yi mana. Wallahi na musu addu'a domin mu cancanta a ba mu aiki na shi naka ba mu. Da suka zo suka zalunce mu saboda ba mu mai saya mana ba, wallahi muna cikin wani hali. Wai su a cikin mu lokacin suna ba su da lafiya ne, suna shan magani ne, amma su ne dai wani abu wallahi ya zo ga su da su mutu. An ji appeal kenan, ba su kara ji ba ma, har yanzu ma ba labarin komai, shuru ne kawai, ba ma jin ma labarin komai. Kuma ma duka an zuba ma gefe kusan shekara 10 kenan yanzu muna zube.
To amma tun wannan lokaci ba ku sake tuntuɓan gwamnati ku ji ina aka kwana ba?
An tuntuba gwamnati, gwamnati sun ce su ba ruwan hannu su a ciki, ko ba mu san hannun waye ne na ciki ba. Magana wai maganan local government ne, a kuma state government ne, maganan local ta involving har state. An ji appeal a Makurdi, ana win case na, an zo gaban gwamna, shine su suka sake ɗauka kakara suka kai appeal. Daga appeal ne kenan har yanzu sun ba su je appeal ma kenan, shuru a wuri ya shuru abin shi, ba magana, ba response na komi. An don fi namu kawai an mu sai shekara 10 wasu su mutu, ba su da rai yanzu haka. Mun yi ƙungiya, mun bi duk manya da hannu su ya na cikin wannan abu, mun bi su har gaban sarkin Keana, mun kai kukan mu na ma'aikatan, an kore su a gaban shi ma. Amma har yanzu ne magana ba mu san yaya aka yi ba, kawai an samu shiru ne kawai saboda ba mu da gata. Gatan mu sai Allah, shi yasa kawai aka yi shiru da magana, ba mu san ya aka yi magana ya ɗauke shiru ba. Su yi haƙuri, su yi tsoron Allah, su mai da ma bakin aikin mu, tunda ba mu musu laifi ba ne.
Sunana Aliyu Gabo Abu Kiyana, Nasarawa State. Ba ba mu takardar sallama ba, ba kuma ba, amma takardar aiki an ba mu. Amma na sallama kan ba sallame mu ba, ba rubuta mana wannan ba, ba ba mu ba. To muna kan zuwa aiki da abinci dai, to a biya mu ba biya ba. Mun ji shiru, ce to bayan da za mu yi aikin gashi da kaya. Wanda mu yi zaman mu ga yadda Allah zai yi. Kuma da aka zaka dakatar da mu ya kusan wajen shekara ma. Amma duk wani abin da aka zo wanda za yi na local government, ko ana neman, ko gwamnati na neman jama'a, ko ana neman wani abu, za ga za kira mu. Za ce mu je mu sa hannu abu kaza. Eh, duk wani abin da za yi sai an kira mu, mu wajen 300 da wani abu ne. To amma saboda ke san yanayin gwamnati mu na ƙasar mu ne, wato ra'ayi ne kai ya shiga, gaskiyar magana ra'ayi ne na siyasa ya shiga wani abin.
Yanzu takamamme me kuke buƙata a yi?
Buƙatar mu kenan kawai a ƙwace muna yancin mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara, koji ko ke nasa Samura, ya zamanto da ne mai himma bisa sabgar kyautata al'umma. Kan an haka ba sauran hamma, talakawa ba wani mai rama, ba sake zama a cikin tsumma.
Duk da cewa gwamnatin jihar ta Nasarawa ta ce za ta ɗaukaka ƙara ko kuma ta ɗaukaka ƙara, amma dai har yanzu babu wani labari game da makomar shari'ar, ballantana ma makomar waɗannan ma'aikata. Sai dai Barista Ocha Olegede, wanda shine lauyan waɗannan ma'aikata, ya yi tsokaci dangane da halin da ake ciki akan wannan batu.
Ai har yanzu ba kore su ba dai ba, an ki biyan su ne. Har yanzu suna na aiki. Mun ci gaba da shari'a din, dole ne za a biya su abin da ya kamata biya su tun lokacin da an hana biyan su zuwa yanzu nan.
To amma ita gwamnatin, ko kuma ce gwamnatin karamar hukumar Kiyana, me take cewa kan wannan kes ɗin?
Ai, na ba su, na yi musu letter, na kai musu abin nan judgment din. Akwai wani a Minister of Justice na Nasarawa government wanda yake ya riƙe wannan case ma government da Keana local government. Shi har yanzu shi ne director of civil litigation a Ministry of Justice na Nasarawa yanzu. Shi ma ya sani abin da yake a cikin. Ai ba ba shi kuɗi je biya kuɗin da za a yi abin compilation na record din ba. Mutane ma nama kuma ba su samu kuɗi ba tun da ba biyan su abin wajen da muke kana yanzu. Wannan ba su yi komai ba, wataƙila zan je wajen nima contempt proceedings na ma su Keana local government, abin da za a yi nan gaba.
Abokiyar aiki Zainab Babaji ta shafe kwanaki da dama tana tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar ta Kiyana na yanzu ta lambar waya game da wannan batu, amma lamari ya ci tira.
Amma dai duk lokacin da nasara ta samu, za mu ji abin da suke faɗa game da wannan batu.
Wallahi idan ba san yuna